Shin ko ka san hanyar da za ka bi ka yi chatting da kowane yare? Idan baka san hanyar da za ka bi ka yi chatting da kowane yare ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da za ka yi chatting da kowane yare da kake so. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya ce wadda za ku yi amfani da ita domin ku yi chatting da kowane yare kuke so. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wannan da farko ku shiga inda apps ɗinku suke. Wannan shine application ɗin, gashi nan kuna gani. Kada ku manta, za a je muku link a video description da za ku danna shi sai kai ku cikin browser ku, ku yi download application ɗin da sauƙi ba tare da kun wahala ba, sannan ku install ɗinsa. Bayan kun install ɗinsa, sannan ku shiga cikin shi wannan application ɗin. Idan kuka shiga haka, gashi ya buɗe muku. Already ni ma ina amfani da shi ya domin ko da wani ya turo min message na Cananci ko kuma wani yare dai haka wanda ban san shi ba, zan yi amfani da wannan application ɗin domin in mai reply ba tare da na yi kure ba ko kuma na ce mai ban sani ba. Yanzu gashi nan wanda kuka gani. Idan kaka diba a gefen hannunka na dama inda ka ga English, idan ka danna shi za ka ga yare ga su nan iri-iri, duk wani irin yare da akwai duniya za ka gane shi gashi nan. Sai ka yi selecting ɗin yaren da kake so. Yanzu gashi already zan yi selecting ɗin yare na Hausa. To a gefen can kuma guda kun gani Hausa ne ɗazu ya koma English. Idan ka sa Hausa nan, English na can zai koma, idan ka sa Hausa nan, English can zai koma. Idan ka sa English can, Hausa nan zai dawo. Yanzu ka gani shi ma already, bayan ka yi selecting ɗin shi ma na English ɗin nan, ka riga ka bar shi haka. To yanzu zan shiga in nuna muku amfanin shi wannan application ɗin cikin WhatsApp ɗina. Yanzu shi wannan WhatsApp ɗina ya buɗe. Wannan ne ya turo min rubutu na Turanci, na karanta amma in yi mai reply in message ɗin da ya rubuta min ba tare da na wahala ba kuma ko na yi kuskuren magana, typing. To idan kuka diba typing ɗina za ku gani ga wani ɗan alama nan kamar ya yi kama da application ɗin na shi farkon application ɗin za ku gane shi. Idan ka taɓa shi za ka gane ya hito maka Hausa, nan ya hito maka Turanci. To idan ka sa shi like Turanci, za ka gane ya hito ma Hausa nan Turanci. Yanzu zan rubuta mai barka da yau, barka da yau. Za ku gani ya sa "Welcome today". Kowane yare kake so ka yi magana da shi, za ka iya magana da shi. Ka gani gashi nan ya hito "Welcome today" already. To yanzu ina so in yanzu zan tura masa. Kun gani ko komai abin da ya turo ma kana iya typing ka tura ma mutum magana ƙwarai ba tare da ka yi kuskure ba. To yanzu shi wannan Turancin zan iya canza shi mai sai Larabci ko kuma wani yare da nake so, English, sauransu, Chinese da sauransu. Yanzu gashi nan na yi selecting ɗin ya shiga. Kuma zan ƙara zuwa in danna na alamar nan, yanzu gashi ya hito Larabci, Hausa da Larabci. Komai na rubuta na Hausa zai canza ya koma Larabci. Yanzu bari ku gani, gashi nan zan sake rubuta abin da na rubuta ɗazu. Yawwa, yanzu gashi nan na rubuta. Kuma idan kuka diba a gehen Larabci gashi nan ya rubuta. Kai ko da Balarabe ne yake chatting da kai, ya kai Bahaushe, za ka iya chatting da shi ya duk abin da ya rubuta maka ka je ka karanta kuma ka koma ka maisuwa masa. Amma yanzu zan je in nuna muku yadda za ka maisuwa labarin, kamar message ya tura ma kana son ka fassara shi ka gane menene ya faɗa maka, sannan ka yi mai reply ka nuna masa. Yanzu shi wannan ya message ne ya turo min ko kuma na tura masa. To yanzu bari in amfani da wannan message ɗin domin na abin nan. Idan ka danna wannan message ɗin za ka ga ya nuno maka green kamar za ka moving ne ko wani abu zuwa ga wani. To sai ka danna ɗigaggan nan guda uku na gehen hannunka na dama, za ka ga inda aka sa copy.
Yanzu za ka hito waje domin ka je ka nufaci wannan application ɗin. To already da ka fito waje ko kuma ka ɗan jira shi nan wurin da za ka ga gashi can ya fito maka a sama yana cewa ka danna shi, ba sai ka shiga cikin application ɗin ba. Shi wannan shi za ka danna. Idan ka danna shi, zai maka translation ɗin wannan turancin ya koma Hausa, ko kuma wannan yaren Larabcin ya koma Hausa. Yanzu bari ku gani, gashi nan zai yi translation da kai ne. Yanzu yana searching ne translation. Yanzu gashi nan Turanci kun gane shi, gashi nan sama, shi kuma Hausa gashi nan kun gane shi ƙasa. Za ka iya yin chatting da kowa a duniyan nan da wannan application ɗin. Kun ga gashi nan, duk abin da nake so na yi zan iya yi ne. Don haka ina ba ku shawara kowa ya je ya samu wannan application ɗin ya rinƙa amfani da shi cikin waya. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci.